Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani abu maras daɗi mummuna wanda ya faru a jihar Kaduna, inda kafafen yaɗa labarai na 'yan sanda suka wallafa cewa sun ci nasarar cafke wata mata wacce amarya ce bata jima da yin aure ba, wacce aka same ta da laifi dumu-dumu na yunƙurin kashe mijinta ta hanyar yanke masa al'aura. Kamar yadda rahotannin suka nuna, wannan mata ta shammaci mai gidanta a daidai lokacin da yake bacci, ta zo ta yi amfani da wani abu, ko dai almakashi ko wuƙa ko reza ko dai wani abu wanda za ta iya amfani da shi, ta nemi ta ainihin wato ko yanke masa al'aura. Wasu rahotannin suna cewa ta yanke masa al'aura, wasu rahotannin na cewa ya tsallake rijiya da baya, yana asibiti yana karɓar magani. Ta yiwu bata ci nasarar yankewa gaba ɗaya ba, amma dai ta yanka, wataƙila ya farka ya ji rauni daga nan gurin, ya ji zafi ya tashi, wataƙila daga nan gurin sai asibiti. Wannan shine iya abin da muka samu na rahoto game da ita wannan mata wacce ta aikata wannan mummunan abu a jihar Kaduna. Sai dai gabanin haka, ga wannan mata da kuke gani a cikin wannan hoto, ga kuma lambar waya nan a gaban wato hoton nata. Ana cigiyar ƴan uwan wannan mata ta ɓata. Idan aka tambaye ta, kamar da yake rubuta a jikin inda na ɗauko wato wannan hoto a shafin da na gani, kuma na ga ana ta yaɗawa a shafuka daban-daban, cewa ainihin wannan mata ba a san ina ƴan uwanta suke ba. In an tambaye ta, wani lokacin ta ce Gombe, wani lokacin ta ce Bauchi. Ga dukkan alamu dai tana cikin wani yanayi na rashin lafiya, ba ta san takamaiman ina ne garin su ba. Da haka ga wanda ya san inda take ko ya ci karo da ya san cewa ga inda danginta suke, ko wani cikin ƴan uwanta ya ci karo da wannan bidiyo ya ga wannan hoto, ana so ya ɗauki wannan lamba ya kira dandanan a gaya masa inda take da su har inda suke. Domin bana goyon bayan irin waɗannan, wani kawai ya kira ce ai 'yar uwarsa ce kuma a ba da ba tare da an yi bincike ba. Na san ba zai yi a hankalce ai haka ba. Ko da an yi binciken an kawo shaidu an zo da wasu, to dole a je can garin da ya ce nan ne garin su, an ga 'yan uwanta da gida da komai da jami'an tsaro. Ba wai su mutanen da suka tsinta su yi gaba gaban kansu ba. Dama kyautuwa ce sun damƙa a hannun jami'an tsaro, su ko sun san me ya dace su yi, ba za su yi abu da ka ba, saɓanin farar hula wanda wataƙila ba shi da ƙwarewa game da ire-iren waɗannan abubuwa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu karanta muku rahoton da muka gani wanda shafin RFI Hausa suka wallafa. Sai masu kallo, Allah muku rahama, wannan kusan in ce ba baƙon abu ba ne ba, abu ne da ya sha faruwa a baya, musamman a 'yan shekarun nan na ƙarshe, bayan gurɓacewar tarbiyyar 'ya'yanmu, ina nufin 'ya'yaye daga cikin ƙabilanmu, daga cikin Hausa Fulani, sakamakon tasirantuwa da wasu abubuwa da suke gani a cikin fina-finan Hausa. Domin a tarihi ba a san mace ta kashe miji ba, ba a san mace ta yi amfani da wani makami ta lahanta miji kawai saboda zai ƙara aure ba. Amma ta dalilin wasu abubuwa da suke gani ana nuna a fina-finan Hausa ire-iren waɗannan, ko wata barazana ma da za su gani, wata a fim tana cewa in mijinta ya ƙara aure za ta kashe shi ko za ta kashe amaryar, da sauran fina-finai makamantan wannan, ya yi tasiri wajen gurɓatuwar tarbiyya da tunanin mata, musamman jahilai waɗanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba, wajen zartar da wannan aiki. In ban da haka, ba a fim ba, ko a me mace ta gani, ko ma a menene, ai ta san wanda ya kashe rai ɗan wuta ne, shi zai dawoma a cikin wutar jahannama. To me kai ta ta aikata abin da zai dawoma da ita a wuta saboda kawai ta ga an nuna a fim wanda ba gaske ba ne, wasa ne? An ga wacce ta zuba mijinta ruwan zafi saboda zai ƙara aure. An ga wacce ta yi yunƙurin yanke al'aurar miji. An ga wacce ta caka miji wuƙa. Duk dai ga abubuwa nan kala-kala. Kusan wannan da ake cewa Maryam Sanda, wacce ta yi yunƙurin kashe mijinta, wanda ake ta raɗe-raɗi menene ma dalilin da yasa ta kashe shi, kusan ita ce take da wato zuwa gare ta ne wani alhakin kashe maza yake komawa. Ita ce wallazi tawalla kibrahu. Duk da yake an yi makamantanta a baya, ta ba dai daga kanta abin ya ta yaɗuwa, abubuwan suke ta fantsama. Abin takaici, wata ba na gani wani gwamna a jiharsa an zo da ita bayan ta kashe mijin, wasu shekaru da ta yi a prison, shekara 7 ne, aka zo aka ce an yafe mata saboda an gano cewa an mata auren dole ne, ba tana sanar ba a hayyacinta ta ba. Duk waɗannan abubuwa ne na yaudarar Turawa waɗanda aka cuso su a cikinmu duk da sunan 'yanci na ɗan adam. Abin takaici, kwanan da nake gani wai wata hukuma ta Kula da kare haƙƙin ɗan adam ta yi tsaurin ido ta fito ta ce wai zartar da hukuncin kisa ya ƙaru da kusan kaso, ina ji Amnesty ce, ta ya ƙaru da kusan kaso 45 ne ko da shida a duniya. Tana takaici ne game da zartar da hukuncin kisa, wai adadin ya ƙaru a duniya. Bata ce yawan kashe-kashe ya ƙaru ba, bata ce yawan kashe-kashe da zub da jini ya ƙaru da kaso kaza ba. Ba wani janibin ba ne ba abin da Amnesty take lura da shi ko ta mai da hankali akai a lokacin da take wannan magana. A'a, ta mai da hankali ne akan hukuncin zartar da kisan kai akan masu laifi. Ina mamakin irin waɗannan ƙungiyoyi, kuma ina mamakin yadda ƙasashe na duniya suke musu biyayya, suke jawo su a cikin ƙasashensu. Kamata duk wata ƙungiya da take da tsaurin kan da za ta ce an wani mutum ya kisan kai a zo za a zartar mai da hukuncin kisa, ta zo ta ce za ta tsaya masa, ko kuma ta riƙa surutu cewa an zartar da hukuncin kisa a guri kaza, akwai haƙƙin ɗan adam, ko wani guri da 'yan ta'adda suke damun mutane aka kashe waɗannan 'yan ta'adda, wata ƙungiya ta fito ta ce tana an kashe mutane ko an tozarta ɗan adam, amma bata damu ba lokacin da ake zubar da jina ne. Duk wa'ancan su bata ɗauke su a matsayin haƙuwa da 'yan adam ba. Bai kamata ƙasashe su riƙa amincewa da waɗannan ƙungiyoyin suna samun gindin zama a cikin ƙasashen su ba. Abin kunya ne a ce majoritin ku musulmai ne, amma waɗannan ƙungiyoyin su zo a cikin ku su kafu su yi ƙarfi saboda kwaɗayin abin duniya da jarrabar san dole sai kun burge Turawa, waɗanda su ba za su lamunci ire-iren waɗannan abubuwan su yawaito a cikin ƙasashen su irin yadda suka yi kaka gida a cikin ƙasashen ku ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya ya yi wani tsokaci game da masu kisan kai wanda sun haɗa da mata waɗanda suke dirtse miji su halaka. Yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauko wancan bidiyo, duk da yake ya kwan biyu, mu saurare shi saboda muhimmancin sa. Daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akan wannan batu.
Ina ga wanda suke ɗaukan makami haka kawai suke kashe mutane? Ina wanda sana'arsa kisan kai? Ina wanda kawai musu suke da abokinsa ya kashe shi? Ina wanda yake ce abokinsa za ka gani? Ina wanda suke haura gidajen mutane su kashe mutum? Ina wanda za ta ɗauki makami ta kashe ɗan adam mai rai? Haba, haba, ke ƙasar zuciyar ta yawa, musamman mace ta ɗauki makami ta kashe mutum musulmi. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Qur'ani ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, hukuncinsa ɗan wutar jahannama ne har abada, bai zai fita ba. Wa ghadiba Allahu alai, Allah yana fushi da mai kisan kai. Wa la'anahu, Allah ya tsine wa mai kisan kai. Allah ya tanadan masa da azaba mai girman gaske mai kisan kai. Macen da ɓera a ɗakin ta ba ta iya kashewa, ɓera in ɓera zo ta gudu, kyankyaso ba ta iya kashewa, amma saboda tsabar kallon fim da bincike-binciken wayoyi na iska da duba tarihin Turawa da rashin addini, ta ɗauki makami, tunda ai ana nuna mata a fim ga wance ta ɗauki makami, ga wuƙa ta caka a ƙirjin wane, ga alamar jini nan. Tun ana kyamar abin, ana ƙi, ana ƙi, ana ƙi, har an saba da ganinsa. Da haka ba wani abu ba ne don ta ɗauki makami ta gwada wannan abu. Shine ɗaya daga cikin illar yaɗa fima-fimai na banza a cikin al'umma da amfani da uslubi da makami wai da sunan wai ana wasan kwaikwayo, haɗari ne. To ka gani, in Annabi Musa ya rankwashi wani yayi nadama, to ina ga wanda zai ɗauki makami ya kashe wani? Ai ya shiga uku. Ita kanta al'ummar da ake kisan kai a cikinta ta shiga uku. Shi kansa mai mulkin da a mulkinsa aka yi wannan kisan kan ya shiga uku. Duk wanda yake da iko da mulki da sarauta a lokacinsa aka yi wannan abun kuma bai ɗau mataki ba, wallahi ba kwa mai na ba shi rantsuwa, ya shiga uku. Saƙon Allah ne ya ishe gare ku. Kuna bari ana kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, ya zama abin hirar 'yan jarida. Wance ta kashewa ne, ya zama hira. Wance ma bayan wata kaza ta kashewa ne, haka ake ta mana a ƙasar nan. Ku lura abin kamar yadda ka san remote control ne aka tsara shi. In wacce ta kashe wani an yi shiru, bayan wata uku huɗu sai ka ji kuma ta daɗa kashe wani. Kuma duk mata ke yi. Har wani mara tsoron Allah ya zo ya fito ya kare wannan abin.
Duk wanda ya kare an zubar da jinin wani saboda shi lauya ne, ya yi amfani da court ɗinsa ya kare barna fasadi, ya shiga cikin wayas auna fil ardi fasada, suna yaɗa barna a bayan ƙasa. Kuma duk mai yaɗa barna a bayan ƙasa baya gama da duniya, kuma baya albarka, kuma Allah baya taimakon shi. Haka in wani ya yi kisan kai, duk wani lauyan da ya san musulmi ne mai sallah ya ce a'a, bana shiga harkar kisan kai, ba zan kare ka akan ka kashe wani ba. Gwamnati ta yi ma hukuncin da ya dace. Amma saboda kana son kuɗi, saboda kana neman suna, za ka iya fitowa ka kare wani da ya mujirmanci, wani ya kashe wani, ka ce kai kuma ka tsaya ka ce a ce ya ce ƙarya ne bai yi ba, turanci ne za a yi. Daman sharrin hukunci da dokar da ba ta Allah ba kenan. Allah kai mana afuwa, Allah ka tsare rayukanmu, Allah ka sa aljanna makomar mu. A nan za mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure muna neman Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A hakikanin gaskiya, game da wancan abu mara daɗi da ya faru a Kaduna da makamantansa da suke ta faruwa, wanda muka ce da ba a san da shi ba kwata-kwata, shigo mana da shi aka yi, mun ce ta dalilin fina-finan Hausa karo na farko, karo na biyu saboda ta dalilin yaɗa irin waɗannan labarai a social media. Saboda kusan ɗabi'ar mutane ce, duk lokacin da wani abu yake wato tashi ana magana a kansa, to in ba Allah ba ne ya kiyaye, can ana magana akai, nan ana magana akai, sai ga ya ƙara faruwa. Saboda dakikancin wasu, hankalinsu ma bai kai su aikata ba, ta dalilin yaɗawa sai ga sun aikata. To da wannan ne nake maida alhakin waɗannan abubuwa da suke faruwa a hankalce da addinance zuwa ga hukuma. Duk inda ga an yi wata ɓanna, hukuma ita ce take da kaso mai tsoka na alhakin wannan ɓannar, matuƙar ɓannar tana maimaituwa. Da bambanci da ɓannar da za ta faru yau ko ta faru gobe, wannan ko a zamanin Annabi ana iya samu jefi jefi wani yayi, shi yasa ma aka yi shari'a. Amma a ce ɓanna tana yawan maimaituwa, kuma da take maimaituwa ɗin, masu wannan ɓannan na farko da ya fara ba a ji makomarsa ba sama da ɗauri, an ji an tarke shi, ana bashi abinci, ana bashi kulawa, da sunan tsare shi ake, hukunci ake masa. Na biyu ya ƙara, shi ma an je an ɗaure. Haka ne za ka yi ta ganin rahotanni makamantan waɗannan. Ko ɗazu na ga wata wadda aka ce an je an ɗaure ta saboda an same ta da zargi na wato kisan kai, don haka an kama ta da laifin kisan kai, an je an ɗaure ta, an yanke shekara 7 zuwa kuma nan hukuncin kisa. Wannan shekara 7 duk wayan abu, ba ma tuhumar kotu, ba ma tuhumar shari'a, amma dai matakin saka wani hukunci na shekaru gabanin azartar da hukuncin kisa akan mai laifi, wani wayan a ƙyale wannan mai laifin ne, domin kafin shekaru 7 ma wataƙila abu wasu hanyoyi ƙarshe ga ya kuɓuta. Saboda haka muna tausayin al'ummar mu, magana ta gaskiya, saboda shugabanninmu da mahukuntanmu waɗanda suke da faɗa aji, waɗanda su za su zartar da hukunci, suna sakaci ƙwarai wajen zartar da hukunci. An fi mayar da hankali akan an yi laifin, duniya ta ji duk an yi, duk a yaɗa kafafen yaɗa labarai, a ce shikenan jami'an tsaro sun kama. Ƙarshe hukuncin ɗaurin ma bai zama dole ka ji an ce ga hukuncin da kotu ta yanke ba. Amma ta yanke, mutane ba su fiye damuwa ba, saboda ba zartarwa ake ba. Don wannan muke nasiha ga mahukunta da su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su ji tsoron Allah. Idan an kama mutum ya yi laifi, musamman na kisa, a riƙa zartar masa da hukuncin kisa. Babu abin da zai ɗaure mu daga yawan kashe-kashe da fitintunu na ta'addanci irin zartar da hukunci akan masu kisa. Duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, gobe zai ba. Amma wani ya kashe ya ga an ƙyale shi, an je an ɗaure, wataƙila har waya ake da shi, yana da yancin ya waya da ƴan uwansa, a je masa ziyara a ga wataƙila ma ya fi ƙiba sama da lokacin da yake a sake, to wataƙila wani ma ya sha'awa ya aikata. Da haka musibu ba za su taɓa sassauci ba har sai an dawo ana zartar da hukunci na kisa akan masu kisa, ana kawar da 'yan ta'adda da masu zub da jina na mutane daga ban ƙasa. Amma matuƙar za a ci gaba da kashe-kashe da zub da jini da zalunci irin wannan, kuma hukuma ta ɗaukar matakin da ya dace, to fa sai abin da aka gani. Da haka muna nasiha ga hukuma ta gyara. Daga ɓangaren mu talakawa, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu sani cewa ko da hukuma ta baka dama, wai a constitution an baka dama ka kashe wani, kana da yanci, za a turo ma jami'an tsaro su yi gadin ka, ka kashe banza misali, to Allah zai ƙyale ka? Shin duniyar iyakacin ta kenan? Ka sani fa in ka mutu zaka je inda ba soja ba ɗan sanda, inda shi ma sojan da ɗan sanda in ya je a hannu yake, shi ma ta kansa yake. Zaka mutu, mala'iku za su ritsa ka, Ubangiji zai maka tambaya akan abin da ka aikata. Me zaka ce da Ubangiji bayan mutuwa? Kuma wallahi rayuwar bayan mutuwa ita ce mafi girman rayuwa saboda rayuwar ta duniya. Rayuwar da muke a cikin wannan duniyar ba ta kai rayuwar da jariri yawan an kwatanta da rayuwar lahira, wallahi ba ta kai yawan rayuwar da jariri yake na wata 9 a cikin mahaifiyarsa ba. Da za ka kaddara ma yawan haka ne, a ce ka yi shekara 60 a duniya kafin ka mutu, amma a cikin mahaifiyarka shekara wata 9 kai. To sai a kaddara duka wannan rayuwar da muke ta duniya a ce watanni 9 ne za a yi gaba ɗaya a wannan duniyar, a lahira ko bayan an mutu shekaru 60 za a yi, misali fa nake ba mu. To ai kaga bai kamata mutum ya ɓata shekara kusan 59.
Da 'yan watanni nasa ba, da wata 3 nasa ba, saboda jin daɗi da zai a cikin watanni 9 ta idaye. To balle kuma rayuwa ce ta dindindin fa. In ka mutu, in ka aikata alheri za ka ga alheri na dindindin, in ka aikata sharri za ka ga sharri na dindindin. Da haka dole mutane su ji tsoron Allah, su yi watsi da dukkan wata dama da ake cewa an ba su na haƙƙin ɗan adam, ko an kama wani mai laifi an je an ɗaure ba a zartar ba. Kada wannan ya ruɗi mutum. Mutane su riƙa tuna da kullun Allah, su riƙa tuna da kamun Allah. In ma ba a kashe ka ba, in ma kana tunanin sai bayan wasu shekaru za ka mutu sannan ka je ka tadda Allah, to a duniyar ma Allah na ba irin wacce ya so ga masu laifi. Ba zai baka kai rayuwa mai daɗi ba, zai baka cikin kunci da tashin hankali, sai ka gummace ma ka mutu da irin musulmin da zaka riƙa gani. Da haka a ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe da zan cike da shi shine nasiha ga ma'aurata. Mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Bai kamata a ce mutumin da ya auro ki akan yana son ki ba, zai ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, a ce ɗauki ba daɗi ya shiga tsakaninki, ki rasa hanyar da zaki warware saɓani tsakaninki da shi sai ta hanyar ki kashe shi. Ina kotu take? Za ki iya kai shi kotu ya sake ki, za ki iya neman ya sake ki shi da kansa, za ki iya koma gidan ku ki ce ke ba za ki zauna ba. Idan an matsa sai kin koma, za ki iya cewa da iyayenki, za ki iya ƙara iyayenki ce an miki auren dole, ki kuma ba kya son wanda aka aura miki, kina jin tsoron kada ƙiyayyar da kike masa wata ranki halaka shi, dole za a kashe auren. Amma ki ce za ki yanke al'aura ko za ki kashe, ba shakka wannan ba alkhairi ba ne. Idan kuma kishi ne yasa kika yi, abin tambaya, ba a aurowa aka auro ki? Sannan kina da yaƙini idan yanzu bai aure ba, nan gaba ba zai ba. A kaddara kin bi wasu hanyoyi kin ci nasara kin hana mijinki aure a yau, za ki hana shi aure a gobe? Ta iya waye auren bayan mutuwarki, ta iya wa kina duniyar ki yi tsufan da sai kin ratattake ya aure yarinya wacce ta fi ki kyau, ta fi ki iya kwalliya, ke in kin yi ma ba za ki burge ba a lokacin, kuma ta fi ki ƙarfin jiki, ba ki da wata hanya da za ki iya kara da ita. Ta iya ma lokacin kin yi raunin tunanin wasu abubuwa, duk duniya ta ladabtar da ke, ba za ki iya aikata wani abun ba, ita kuma lokacin za ta iya miki komai, ta zo a matsayin kuma kishiya. Da haka ya kamata mata su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wallahi bai kamata mata su riƙa adawa da ƙara aure ba, saboda a yau idan ke matar aure ce baki sani ba, gobe za ki iya zama bazawara. Shin idan wani ya zo zai aure ki, rufa miki asiri, matarsa ta hana, za ki ji daɗi? Sannan idan baki zama bazawara ba, ta iya ki zama armala, mijinki ya mutu. Shin bayan mijinki ya mutu, idan wani ya zo zai aure ki, rufa miki asiri, matarsa ta hana, za ki ji daɗi? Ba ki da yaƙini mijin nan naki ɗaya tilo za ki rayu da shi har abada. In kin ce kin tsira, ƴaƴanki kuma fa? Ta yi da wata daga cikin ƴaƴanki Allah ya kawo wani zai rufa wa ƴarki asiri aure ta, matarsa ta hana, za ki ji daɗi? Da haka ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu tuna cewa wannan duniya ba ta da tabbas. Mu aikata alkhairi shi yafi da mu riƙa aikata sharri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.